Kai, ko da mun ka iske Turawa, ko rubutu ba su iya ba, ko rubutu ba su iya ba. Ɗan kasuwar Bature in yayi cinikin ₦20,000 a kasuwa, in zai baka record, sai ya cika ma exercise book yana plussing bai gama ba, saboda ba su ko da 1 2 3 na lissafi. Daga baya suka saci 1 2 3 mu suka yi. Ai kun ga sun yi kama da na Turawa da namu. Daga baya suka sata. Akwai wani philosopher kuma scientist da ake kira Tommy Hibbs, wanda ya buɗe baki ya ce sadda Musulmi suka rungumi kimiyya, suka faɗaɗar da kimiyya, suka kambamar da kimiyya, ya ce Europe na can cikin eclipse of knowledge, suna can cikin jahiliya, ba su san komai ba. Yanzu ga masu kyamara gabanmu suna ɗauka ko? Ga Malam Nasiru yana ɗauka, sannan ga mai kyamara ɗaya ne yana ɗauka shi ma, na manta sunan shi, Abdulaziz. Sannan ga wannan Malam Muhammad Murtala Tufa, shi ma gashi yana ɗauka ko? Kyamarar nan sai ka ce Yahuda suka yi ta. Wanda ya fara yin kyamara a duniya Musulmi ne, makarancin physics kuma injiniya na Musulmi. Sama ga shekara 900 da suka wuce shi ya fara yin pinhole camera. Wannan mutumin ana kira ne Ibn al-Haytham. Shi ya fara yin pinhole camera, ya yi amfani da ilimi na light, ya gwaji ai light ga yadda take yi, ta biyo nan, ta biyo nan, ga yadda ake ɗan adam yana gani da light, har ya gano yadda ake. Yana cikin garin Egypt, ya zo sarki ya gayyace shi domin a gina wata gada ta hana ambaliyar ruwa. Ya zo aka kai shi gidan yari, ana tsare da shi, ta window ya ga haske ya ɗan bullo ya shigo cikin ɗaki. Da wannan hasken ya tsaya ya calculation, nan ya fara wannan kimiyyar. Ba a jima ba sai gashi ya fitar da pinhole camera, wadda duk wani mai kyamara a duniya, mai ɗaukar kyamara ko injiniyan kyamara, iyalan Ibn al-Haytham, Musulmi ne. Don haka su sun kwasa sun ci gaba ne kurum. Jirgin sama da ke ɗaukar mutane, wa ya fara tunanin jirgin sama kuma ya fara ƙira jirgin sama? Musulmi ne, yau shekara 1150 da suka wuce, lokacin Europe completely tana cikin complete eclipse of knowledge, suna cikin jahilci, suna cikin dark age. Ana cikin golden age of Islam. Aka samu astronomer and engineer wanda ake kira Abbas bin Firnas, ya fara yin parachute a Kurɗaba cikin Spain. Ya taka ya hau har saman minaran masallaci, ya tumanyo ya faɗo ya jimu. Yana ɗan shekara 70 ya sake yin wata, sai gashi yana yawo cikin iska. Ya ce nan gaba ɗan adam zai kwaikwayo na, zai yawo a cikin iska. Yau ga ɗan adam na yawo cikin iska. Don haka wanda duk ke aikin jirgin sama, duk masu ilimin aerodynamics, iyalan wane? Iyalan Abbas bin Firnas. Ta ɗayan ɓangaren kuma ya ɗauki duwar wasu, ya yi amfani da knowledge of chemistry, ya mai da dutse ya koma glass. Shi ya fara a faɗin duniya kaf a ɗauki dutse a mai da shi ya koma glass, wanda wani ɓangare ne na industrial chemistry, harkan production na wasu abubuwa na yau da kullum. Kun ga duk wanda ke shiga jirgin sama iyalan Abbas bin Firnas ne. Haka ma in ka koma field na chemistry, za ka samu Jabir bin Hayyan, sama ga shekara 1000 da suka wuce, ya zo from organic source, ya yi industrial preparation of ammonium chloride, NH4Cl. Sannan ya samar da tetraoxosulfate 6 acid, sannan da mercury oxide da trioxonitrate 5 acid da kuma tetraoxo da kuma hydrochloric acid. Sannan kuma ya samar da hanya ta distillation wadda ake samar da distilled water Wadda ake distillation a samar da abubuwa da dama, wadda distillation ɗin shine aka ci gaba har ya kai ga aka samu yadda ake tato man hetur a duniya. Jabir bin Hayyan, su sun yi amfani da wannan ayar da ire-irenta a cikin Ƙur'ani, sun gina sun tafi. Mu kuma a yau mun watsar. Yahudawa sun tsinta, sun fassari a cikin harshen su, kuma sun zo suna muna alfahari da shi, alhalin aikin kakanninmu ne cikin Musulunci. Akwai scientist, chemist wanda ake kira Abubakar Muhammad bin Zakariya Razi, wanda shi ya fara petroleum distillation, shi ya fara a tace crude oil. Mutanen China suna yi, amma dai a mai da shi ya koma in modern way sama ga shekara 1000 da suka wuce, shi ya yi wannan aikin. Ya samar da hanya ta fractional distillation wadda za a tace fetur, a fitar da hydrocarbons waɗanda suke masu lower carbon chain, sannan a fitar da waɗanda adda higher carbon chain, ko a tafi tun daga su natural gas a fitar har a kai ga fitar da irin su petroleum, petrol, afwan, petrol, har a kai ga fitar da kerosene, har a kai ga irin su diesel, har a kai ga irin su bitumen, duka a fitar da su. Shi ya yi wannan aikin shekara ta 925 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yanzu muna shekara ta 2021. Kun ga kusan shekara 1096 kenan da sun ka wuce. Akwai Ali Ammar bin Ali al-Mausili, wanda fa shi a lokacin shi kusan shekara 1000 da suka wuce fiɗa ya kai, surgeon ne, ya feɗa mutum, ya cire ciyo, ya kuma ɗinki. Sannan yana kwantar da mutane ga rashin lafiyoyi daban-daban. In kai jin ka kai likitanci kake, in kai likitanci kamar me kana kai sirinji, eh, in kai likitanci na ƙarewar likitanci, ka kai consultant, ko consultant ɗin ka je har ka kai duk inda ilimin likitanci ka ƙariya, ba a dace maka sirinji ko? To shi ya fara yin sirinji a duniya. Don haka duk wanda aka yi allura, to jika Abubakar Muhammad, jikan Ammar bin Ali al-Mausili ne. Sannan akwai Abubakar Muhammad bin al-Hassan al-Karji. In kuma kai malamin mathematics ne, ka san Pascal triangle ko ka san binomial expansion. To wannan Pascal triangle shi ya fara yin shi. Daga baya Pascal, Blaise Pascal ya sace, French mathematician ya sace, ya zo ya yi, sai aka yi attributing abin gare shi, aka ce ai na Pascal ne, amma ba nashi ba ne, ƙarya ce. Wanda ya fara yin Pascal triangle musulmi ne, Abubakar Muhammad bin Hassan al-Karji. 1 1 2 1 1 3 3 1 ko 1 4 6 4 1 1 5 10 na menene? Mun san Pascal triangle ai, wanda table of coefficient of expansion of binomials. So shi ya fara yin shi. Musulmi ya fara yin algebra, wanda wannan algebra shi ya canza mathematics gaba ɗaya. Duk kimiyyar yau wadda ake fama da ita, da mathematics aka yi ta. Sannan wanda ya canza ilimin mathematics gaba ɗaya musulmi ne. Ya yi littafi Kara Aljabar wal Muqabala. Daga aljabar ɗin na addition, fasara ta addition, daga na aka samu algebra, daga algebra na aka samu mathematics. Yau gashi har mun kai lokacin da ni ɗan abin da Allah ya sanar da ni na algebra ba, yau na fito da shi hanyar rabon gado. Muna karantar da harkokin rabon gado, in mun zo cikin littattafai ana shan wahala. To yau da ya formula kaɗan, gado in na gidan mutum 1000 ne, cikin minti 5 ka raba shi ta amfani da wannan algebra ɗin. Cikin minti 5 ka raba shi.
Da kasa X da Y ka raba. Kun san ana mathematics a ce X and Y ko? Amfani da X and Y shine algebra ɗin. To shi ya fara amfani da X and Y. Wanda ya fara yin differentiation da integration musulmi ne. Wanda ya fara yin sin theta, cos theta, tan theta, secant theta, cosecant theta, cotangent theta musulmi ne. Trigonometry kenan ko? Musulmi shi ya fara yin su. Ashe Yesu a na muka yi. To wannan ayar duka tana nuna mana waɗannan ilmoman. Kada mu watsar, mu runguma mu yi. Sannan akwai wasu mutum uku 'yan gida ɗaya da ake kira Banu Musa. Akwai Abul Qasim Ahmad bin Musa bin Shakir. Akwai Abu Ja'far Muhammad bin Musa bin Shakir. Sannan akwai Alhassan bin Musa bin Shakir. Waɗannan su uku da Allah bai halicce su duniya ba da ba a mota, su suka fara yin injimin mota wanda za a ɗauka crankshaft, sannan a zo a yi combustion chamber, a sa piston da ringe ko piston ya kama zagayawa ciki. An fahimci wannan? Crankshaft yana wana su, shi kuma camshaft yana controlling na valves. Sannan carburetor tana tsargwamai. Wanda ya waɗannan mutanen uku su suka fara shi. Remote control wannan wanda kake amfani da ita duk inda ka gane ta, da waɗannan control na fanka da na gulab da komi, su suka fara shi a duniya. Su uku ɗin nan su suka farar da shi, musulmi ne kuma. In kuma kana alfahari da ilimin geography da sauran ilmoma waɗanda suka rataye ga geography, to sai ka je ga Abu Raihan Muhammad bin Ahmad Albiruni, birnin ilimi kenan, wanda shi ma yau wafatin shi an ta sama shekara 1000, shekara 900 da kusan 71 da wafatin shi. Malamin astronomy ne, malamin mathematics ne, malamin physics ne, malamin chemistry ne, malamin medicine ne, malamin biology ne, malamin menene. Ya rubuta littattafai na science littafi 146 waɗanda duniya ta amfana da su. Akwai Book of Pharmacopoeia of Medicine wanda ya rubuta, Europe suna amfani da shi sama ga shekara 500. Jami'o'insu sai an karantar da wannan littafin. Da baya suka fito da nasu, amma gabanin su iya kwaikwayo ne su fito da nasu sai da aka shekara 500 ba mai ɗaga hannu. Kuma malamin musulmi ne shi ya yi wannan. Ina ya samu wannan? Toby Hibbs ya ce duka waɗannan malaman na musulmi sun samu wannan ilimin ne asalin shi a cikin Alkur'ani. Sannan ya dawo kuma gefen duniya, ya zana map ɗin duniya, ya fitar da Europe, ya fitar da Asia, ya fitar da Africa, ya fitar da South America, ya fitar da North America, ya fitar da Australia, ya fitar da Antarctica, kowacensu gurinta, ya fitar da manya-manyan tekunan duniya irin su Pacific Ocean, irin su Indian Ocean, irin su Atlantic Ocean, duka ya fitar da su, har ma da wasu ƙananan tekuna irin seas ɗin su Red Sea, su menene, su Mediterranean Sea, duka ya fitar da su. Sannan ya yi calculation, ya fitar da radius of Earth. In wannan ita ce duniya, kun ga wannan ma duka ya fitar da shi ga baki ɗaya. Sannan in za ka huda duniya daga samanta ka kai zuwa tsakiyarta, menene tsawon tafiyar? Sai da ya fitar, ya yi amfani da formuloli, ya fitar da radius of Earth to be 6,339.6 kilometers, wanda yau da an kai calculation na zamani ta amfani da calculator ta zamani aka samo shi 6,356.75 kilomita 17 ya yi kuri. Malamai suka ce 99.9% accuracy kenan.
Don haka wasu suka fara tunanin ma da aljannu yake aiki. Sannan ya ce da za a mai da duniya fili, kana iya ka auna filin unguwarku ko filin gidanka, ka ce kafa kaza ne ko menene. To sai da ya auna filin duniya gaba ɗaya, har teku, har inda mutane suke zaune, total circumference of earth, filin duniya gaba ɗaya sai da ya aune shi. Don haka in gidaje za ka mai da duniya gaba ɗaya, har ruwa, har ko ina, da ka ɗauka awo ne zai baka faɗin duniya, ka san irin bulon da za ka buga da komi. Wannan malamin kimiyya ne musulmi, ina ya samu wannan? Kuma abin mamaki, waɗannan polar region, ga North Pole nan, ga kuma South Pole nan, wurare ne masu matuƙar sanyi inda yake da akwai ƙanƙara, duka sai da ya faɗi wannan. Ga inda ke da sanyi nan, inda at equatorial region, daidai equator, inda ke da zafi kuma sai da ya faɗi. Ga angle of tilt na earth ya fitar. Sa'an nan saboda wannan angle of tilt aka samar da polar climate, ƙasashen da za su zauna su yi wata 6 da daddare, su yi wata 6 da rana. Wasu torar da mun ka fara Ramadana, magariba aka yi, har yau ba a yi isha'i ba. To duka ya fitar, duka ya san da su. Ko malami ne musulmi. Yau Turawan suka zo suka kwashe, suka ce ilimin namu ne, har kai kake kira ne Western education. Ba Western education ba ne, Eastern education ne. Muna muka lalace muka maishe shi Western education, ya wuce West. Sa'an nan akwai Muhammad bin Musa, wanda ya fitar da force of gravity, sannan ya fitar da gravitational force, ya fitar da universal law of gravitation, wanda daga baya, bayan shekara 700 da wucewar Muhammad bin Musa, Newton ya tafi. Newton ya zo ya yi wannan law, ya sato shi ya kwafi. Aka tara duniya aka ce ga Newton ya fito da abin ban mamakin da duniya ba a taɓa irin shi ba. Har wasu cikinsu suka ce kai, Newton ma ya fi taimaka ma 'yan adam bisa ga Annabi Isa. Har wasu cikin suna kallon Newton sama ga Annabi Isa saboda ya fito da wannan law. To wannan law ɗin Muhammad bin Musa ya fitar da shi, musulmi ne. Sannan ya rayu shekara 700 gabanin Newton, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu wata na'ura ta awon komai. A wannan lokaci ya rayu, lokacin da babu dukkanin wani abu wanda ake amfani da shi a yi aune-aune. A wannan lokacin Newton ya zo, a wannan lokacin Muhammad bin Musa ya zo ya yi wannan. Shi ko Newton har ma an fara samar da kayayyakin na'urori sannan ya zo. An fahimta? Akwai Al-Idrisi Al-Qurtubi, afuwan, shi ne ya zana map ɗin duniya. Sai na ɗauka sai na miƙa ma wancan wanda ya fara map ɗin duniyan. Afuwan, shi ne Imam Idrisi Al-Qurtubi, mutumin Kurɗaba ne. Yau ya rayu ko kuma ya bar duniya kusan shekara 800 da wani abu da suka wuce. He produced a very accurate world map with all the continents, oceans and seas, and famous cities. Manya-manyan garuruwa na duniya masu da ya yi gwada wuraren da suke. Sannan akwai malamai irin su Fakhruddin Razi mai tafsir ko? Sannan akwai irin su Ibn Battuta, geographer. Ga sunan waɗanda suka yi ma musulunci aikace-aikace na science. So wannan ayar da ire-irenta suna cikin abin da suka ja hankalin waɗannan musulmin suka tashi tsaye suka yi waɗannan bincike-binciken har suka zo da waɗannan ulum. So kaga su yi tafakkuri cikin ayoyin. To kai ma idan ka karanta, yi tafakkuri, yi ƙoƙari, yi bincike, sano wasu abubuwa, yi bincike, ƙara ilimi, har ya zamanto ilimin daga hannun waɗanda suka ƙwace shi mun sake ƙwato abinmu. Babu lokaci, da akwai abubuwan ban mamaki da dama da aka ƙera, waɗanda malaman kimiyya na musulmi suka ƙera, da za mu fitar da su.
Da za ka sha mamaki. Kusan akwai abubuwa guda 300 da kake amfani da su yau, wallahi malaman musulmi sun ka fara yin su. Malaman musulmi suka fara yin su. Abu ya kai 300 daga cikin abubuwan da kake amfani da su a yau. Microscope ne, lenses ne, menene, ga sunan malaman musulmi suka fara yin su. Wanda ya fara gano akwai electromagnetic waves, har yau ka fara tunanin ka ɗauki waya ka yi amfani da ita ko ka buga intanet ko wani abu, malamin musulmi ne. Wanda ya fara coding na cewa ya yi muna wasu ayyuka, ya ce nan gaba za a samu na'urar da za ta aiki da su, ita ce kwamfuta. Ya ce za a samu na'urar da sai ta dogara ga wannan abin take aiki, su suka fara. Kai, ko da mun ka iske Turawa, ko rubutu ba su iya ba, ko rubutu ba su iya ba. Ɗan kasuwar Bature in yayi cinikin ₦20,000 a kasuwa, in zai baka record sai ya cika ma exercise book yana plusing bai gama ba, saboda ba su ko da 1 2 3 na lissafi. Daga baya suka saci 1 2 3 mu suka yi. Ai kun ga sun yi kama da na Turawa da namu. Daga baya suka sata. An fahimci wannan?